Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran rana kai tsaye. Farko ga muhimman kanin su. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya jagoranci musuluntar da maguzawa a Kano. Majalisar Dattawa ta bayyana damuwarta kan yadda take fuskantar suka daga al'ummar Najeriya kan ƙudurin ƙarin haraji. Gwamnan jihar Katsina ya amince da mafi ƙarancin albashin ma'aikatan jihar. Jami'an sojin Najeriya sun samu nasarar hallaka wani kwamandan Boko Haram a Yobe. Kanin labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran rana na Matashiya TV. A yau muna Asabar 28 ga watan Jumada Ula shekara ta 1446 bayan hijiran Manzo sallallahu alaihi wasallam garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 30 ga watan Nuwamban shekarar 2024 miladiya. Da fara kanin labaran kuwa kalla, yanzu kuma sai ku gyara zama domin kallon cikakkun su tare da ni Khadija Ahmad Tahir. Mataimakin shugaban Majalisar Dattawa Sanata Barau I Jibrin Maliya ya bayyana damuwarsa kan yadda al'ummar ƙasar nan suka gaza fahimtar sabon ƙudurin ƙarin haraji a ƙasar. Barau ya bayyana hakan ne ta cikin wata saƙon murya da ya wallafa a shafinsa na Facebook a yau Asabar. Barau ya ce bai kamata mutane su dinga yin Allah wadai da hakan ba, duba da cewa ba su gama fahimtar ƙudurin ba. A saƙon muryar da Barau ya wallafa, ya bayyana wayar da kan al'umma akan ƙudurin harajin da ya tsallake karatun farko, inda ya ce tsallake karatu da ƙudurin ya yi ba hakan ne yake nuna cewa an kammala ba, inda ya ce yanzu ma aka fara zama akan batun. A cewar sanata, kafin fara zaman aka wato akan sabon ƙudurin sai da suka tattauna da masana don yi musu bayani akan hakan, duba da cewa akwai waɗanda ba su san mai ƙudurin ke ɗauke da shi ba. Barau ya ce a yanzu ne majalisar ta fara zama akan batun tare da yin muhawara a kansa. Sanata Barau na wannan kalami ne bayan da al'ummar ƙasar nan ke ta yin Allah wadai da sabon ƙudurin harajin da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya aikewa da majalisar ta dattawa ƙudurin, tare da wato sukar sanatocin Arewa, musamman mataimakin shugaban majalisar Barau I Jibrin Maliya, wanda ya jagoranci zaman majalisar a ranar Larabar da ta gabata. A nan kuma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje tare da Sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero sun jagoranci buɗe sabon masallacin Juma'a da makarantar Islamiyya a ƙaramar hukumar Takai a Kano a jiya Juma'a. Hadimin Ganduje a ɓangaren kafafen sada zumunta Salihu Tanko Yakasai ne ya bayyana hakan ta cikin wata wallafa da ya a shafin sa na Facebook a jiya Asabar, wato a jiya Juma'a. Sanarwar ta bayyana cewa gidauniyar Ganduje Foundation ce ta ɗauki nauyin gina masallacin da makarantar a unguwar Gidan Goje da ke ƙaramar hukumar ta Takai a Kano. Salihu ya ƙara cewa Dr. Abdullahi Ganduje da Aminu Ado sun kuma tabbatar da musuluntar da maguzawa aƙalla 400 a cikin ƙaramar hukumar. Sanarwar ta ce a yayin buɗe masallacin ya samu halartar wakilin shugaban ɗariƙar Ƙadiriya na Afirka Sheikh Dr. Karibullah Sheikh Dr. Muhammad Nasir Kabara da shugaban hukumar aikin hajji ta ƙasa na Hakon Sheikh Abdallah Sale Pakistan da shugaban ƙungiyar Izala ta ƙasa Sheikh Abdullahi Balalau da sakataren ƙungiyar Sheikh Kabiru Gombe da kuma sauran malamai daban-daban da suka halarci taron. Gwamnan jihar Katsina Malam Umar Dikko Radda ya tabbatar da Naira 70,000 a matsayin sabon mafi ƙarancin albashin ma'aikatan jihar. Gwamnan ya tabbatar da hakan ne ta cikin wata wallafa da ya a shafin sana X a yau Asabar. Gwamnan Radda ya ce ya amince da Naira 70,000 ɗin ne a matsayin mafi ƙarancin albashi bayan kammala tattaunawa da aka yi a kansa. Radda ya ƙara cewa ma'aikatan jihar za su fara samun sabon albashi ne a watan Disamba mai kamawa. A cewar sa, ƙarin zai shafi dukkan wani ma'aikaci a kowane mataki na jihar da ƙananan hukumomi da kuma hukumar da ke kula da ilimi ta ƙananan hukumomin jihar.
Sannan Gwamna Radda ya miƙa godiyarsa ga ma'aikatan jihar bisa haƙurin da suka yi har aka kawo wannan mataki. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labaran ne kai tsaye daga nan ɗakin mu na yaɗa shirye-shirye na Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok da Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana min ra'ayinku akan labaran shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran zai ɗora.
Bayan aikin farfaɗo da ita, an inganta ta tare da zamanantar da ita yadda za ta yi gogayya da ƙasashen duniya. Shakka babu, dawowar aikin matatar mai ta Fatakwal babbar nasara ce kuma alheri ne ga 'yan Najeriya. Shekaru kusan 6 matatar ta kwashe ba tare da tana aiki ba, sai gashi gari ya waye, duhu ya yaye. Zancen wahalar mai a Najeriya na neman zama tarihi ba da jimawa ba. A ranar Talata 26 ga watan Nuwamba shekarar 2024, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya kaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Fatakwal bayan aikin gyaranta da aka yi. Matatar dai na tacewa tare da fitar da man fetur, kalanzir, gas da sauran sinadaran da ke cikin gurɓataccen mai. Tuni ta fara ɗorawa masu dakon mai domin yin jigilarsa zuwa sassa daban-daban na Najeriya. Babu shakka, baki har kunne, lokacin wadatar mai ya zo, wahalarsa na neman zama tarihi. Al'ada ce dai ta kasuwa, matuƙar abu ya yi yawa, farashinsa na yin ƙasa warwas. A halin yanzu dai kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ƙarƙashin jagorancin haziki Malam Mele Kyari sun duƙufa domin farfaɗo da sauran matatun mai na Warri da Kaduna. Na san zuwa yanzu 'yan Najeriya sun san wajen da kuɗaɗen da aka janye na tallafin man fetur ke tafiya. A sakamakon irin namijin ƙoƙarin da kamfanin ya yi ne ma shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya jinjina wa kamfanin tare da shugabansa Malam Mele Kyari, wanda ya tashi haikan har sai da ya tabbatar aikin ya kammala cikin nasara. Ba da jimawa ba, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL zai kammala aikin sauran matatun biyu na Kaduna da Warri. Tabbas 'yan Najeriya za su dara. Yanzu za a yi adabo da wahalar man fetur a ƙasa. Godiya ga kamfanin NNPCL, godiya ga shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Wannan saƙo ne daga Inkishin Ƙasa.
To madalla, barkanmu da dawowa. Gwamnan jihar Edo Sanata Monday ya bayar da umarnin biyan ma'aikatan jihar ƙarin albashi na watanni 13. Shugaban ma'aikatan jihar Anthony Okungbowa ne ya tabbatar da hakan a jiya Juma'a, inda ya ce gwamnan ya kuma sake bayar da umarnin ɗaukar ɗalibai 'yan asalin jihar su wato da suka kammala karatun digiri da sakamako mafi kyau daga kowanne jami'a a Najeriya ko a ƙetare da a ɗauke su aiki kai tsaye. Shugaban ma'aikatan ya ce shirin ɗaukar ɗalibai aiki a jihar an bijiro da shi ne domin ganin an ɗauki nagartattun ma'aikata aiki. Shugaban ya ƙara cewa gwamnan ya yi hakan ne domin ƙarfafa gwiwar ma'aikatan jihar don ganin sun ci gaba da gudanar da ayyukansu yadda ya kamata. A nan kuma ƙungiyar kasuwanci ta duniya WTO ta sake zaɓar tsohuwar ministar kuɗi ta Najeriya Ngozi Okonjo-Iweala a matsayin shugabar ƙungiyar a karo na biyu. Iweala za ta ci gaba da shugabantar ƙungiyar ne tsawon shekaru 4. A sanarwar da shafin ƙungiyar na X ya fitar a jiya Juma'a, ya bayyana cewa sabon naɗin Ngozi zai fara aiki ne a ranar 1 ga watan Satumban shekarar 2025 mai kamawa. Shugaban majalisar gudanarwar ƙungiyar Ambassador Peter na ƙasar Norway ya bayyana wa 'yan ƙungiyar cewa babu wani wanda ya nemi yin takara da Iweala kafin ƙarewar wa'adin ranar 8 ga watan Nuwamban nan ya cika. Shugaban ya ce an sake naɗa Okonjo-Iweala ne bisa amincewa da shugabancinta da kuma amincewar ƙasashe 166 da ke cikin ƙungiyar ta WTO. Ngozi Okonjo-Iweala wadda 'yar ƙasar Najeriya ce, ita ce mace ta farko a Afirka da ta fara riƙe shugabancin ƙungiyar tun a ranar 1 ga watan Maris ɗin shekarar 2021 da ta gabata. A nan kuma jami'an rundunar sojin Najeriya na sashi na biyu na rundunar Operation Haɗin Kai tare da jami'an sa-kai a jihar Yobe sun daƙile wani hari da 'yan Boko Haram suka yi yunƙurin kaiwa a jihar.
Haɗin gwiwar jami'an sun samu nasarar daƙile harin ne a ƙauyen Fegi da ke yankin Buni Yadi a cikin ƙaramar hukumar Gujba ta jihar. Jami'an sun kuma samu nasarar hallaka wani kwamandan 'yan ta'adda a yankin mai suna Abu Shekau da wasu mabiya huɗu. Mai sharhi kan sha'anin tsaro a yankin tafkin Chadi, Zagazola Makama ne ya tabbatar da hakan a jiya Juma'a a wata wallafa da ya a shafinsa na X. Makama ya bayyana cewa 'yan ta'addan sun nufi kai harin ne da ƙarfe 11 na safiya, inda haɗin gwiwar jami'an suka fatattake su da musayar wuta. A yayin musayar wutar, jami'an sojin sun ƙwato makamai daga hannun 'yan ta'adda a lokacin da suke gudun tsira da ransu. Masu kallon mu, kada ku wato duka duka a nan muka kawo ƙarshen labaran na Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad ta nake cewa ku kasance da mu da misalin ƙarfe 8:30 na dare domin jin sabbin wasu cikakkun labaran. Muni lafiya.